Jama'a, a wannan gaɓa za mu fahimci wasu 'yan bayanai daga wajen Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi a yayin da yake kawo bayani game da lokacin abin da ya faru ga marigayi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, inda ya yi ƙoƙarin jawo hankali da nuna wa mutane cewa a wannan lokacin ba zai iya ba domin yanda matsalolin ƙasan yake. Amma a wannan lokacin, abun mamaki, mutane sai suka ɗauki Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi kamar maƙiyansu, kamar wani wanda bai son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin irin son da suke nuna wa Buhari sai suka makance, yasa suka ƙi fahimtar gaskiya. To a nan za ku ji bayanan malam daga bakin shi akan abin da ya faru lokacin Janar Muhammadu Buhari.
Allah bai kallafa ma rai sai abin da za ta iya. Allah yana gani, ya san abin da za mu iya, mu iyakan ƙoƙarin mu. Saboda haka mu zaɓi shugabanni. Wancan karon da muka yi mulki shekara 8, me kuka ga ya bayyana? Da kuka ga ya bayyana, duka mukarraban shugaban da ya rasu adilai ne ko azzalimai? Eh? Sun sata ko wasu sata ba? Akwai wani abu da na ce, Buhari, ka yi hankuri, kakka nemi mulkin nan, na san kana da wani rauni, ba ka iya kontrolin mutane. Mutane aka tashi ta ba ka son Buhari kamar ba ka son Annabi ko? To gashi nan sun cutar da shi, domin Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake gaya wa sahabbai, in na zaɓi mafi kyawun ku na saka, na sa muku wakilai, na sa muku su ne gwamnoni, na yi nawa? Sai suka ce ya kayi, tunda duk ka zaɓi wanda ya fi alheri. Ya ce a'a, sai kuma na duba me suka aikata, shin sun yi abin da na ce su yi? Don ka zama gwamna ko ka zama president, ba wai ka ce a'a na zaɓi mutane ba, sai kuma ka duba me suke yi. Yana cikin hisabin da Allah zai maka. Kullukum me ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wayannan ra'iyan ka ne. To kun ga sun durmiya shi, sun tura shi ya karɓi abin da ba zai iya ba. Mun gaya muku ba zai iya ba. Kuma dukkan mutanen da ya karɓa sun taimaka muna. Muna nan dai da talaucinmu, talauci. Muna nan da dukkan mu'assasat, tun daga soja, 'yan sanda ne, dukkan mu'assasat, federal character, har yanzu an cuce mu. Akwai wani Federal Character Commission ko? Kun san abin da ya kamata a yi? Kowane ministry yanzu ya kamata, ba sun fara wai America ta fara muna cutan Kirista, muna kashe su ba ko? To yanzu ne musulmi da muna da ƙarfi sai mu ce to a'a, ba ma haka ba, a zo a sake lalima kawai, a shiga Ministry of Health, a shiga Ministry of Finance, a shiga ministry kaza, a yi lale kawai, kowane ƙasa, kowane local government a bashi nashi representative. Ko haka ba? Tunda magana muna cutar ku, a to yanzu a yi dai, a yi adalci, mun yadda za mu ba ku haƙƙin ku, ku ba mu me federal character. Amma ina suke? Suna can suna me? Suna bacci. Kuma ka ba su mulki su sata, kuma satan nan ba wanda suke taimako sai su da 'ya'yansu ko? Arewan nan fa muna cikin matsala fa, kuma matsalar shugabannin ne. Kai, ya za a iya kawo hari arewa? Kuma kun san dukan ku ƙarya ne, da ƙarya ka kawo hari, amma ina shugabannin, me suka yi? Sun set. Ina malamai? Kawo muna hari kan ƙarya, tsoratar da mu, a ba mu sharuɗai, sannan kuma a shigo da kuɗi ƙasar nan a ce a wannan kashi na Kirista ne.
Wani ƙasa ne ma za ta yadda a shigo da abu don a raba al'umma? Ba wata ƙasar da za ta yadda. Sai ce a ko dai ka kawo dukan mu, ko ka riƙe abinka, ba masu koko. Amma duka an yi haka, ba mai ma magana, ba mai surutu, kowa ya can yana tsoro. Irin halin da muke ciki kenan a wannan ƙasa. Suna laɓewa sun zo yaƙin 'yan ta'adda. To suwa suka yi 'yan ta'addan? Ai su ne.